Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan kuma shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna, wato Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya bayyana cewa ƙungiyar Izala ba ƙungiyar siyasa ba ce ba, in ji shehin malamin. Kalaman shehin malamin na zuwa ne bayan wasu kalamai da Sheikh Yahaya Jingir ya wallafa tare da neman goyon bayan al'ummar musulmi da ma al'ummar Najeriya baki ɗaya da su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Sai ga Sheikh Abdullahi Bala Lau na martani da cewa ƙungiyar Izala ba ƙungiyar siyasa ba ce ba, tare da waɗansu kalamai da suka biyo baya wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Ku biyo mu don jin cikakken wannan rahoto. Sannan muna roƙo, idan wannan shine karanku na farko, da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like. Fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya kuma shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya bayyana cewa ba za su bayyana cewa ga zaɓinsu ba, kowa nasu ne, don haka kowa ya je ya yi tunani sannan ya zaɓi cancanta sannan kuma mai addini da taimakon 'yan ƙasa. Shehin malamin ya bayyana haka ne a shafinsa mai alamar shuɗi cikin wani matsakaicin faifan bidiyo, inda ya yi laƙabi wa bidiyon da take "Muhimmin saƙo". A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaɓar mana shugaba na gari wanda zai kai ƙasarmu zuwa tudun mun tsira. Amin summa amin.